Da muƙala ta farko a wajen wannan taron, taken muƙalarsa "Rubutun adabi jiya da yau, ƙalubale da madosa." Kuma ban yi mamaki ba lokacin da na ga wannan maudu'i ko taken muƙalarsa, domin na san ba fashin baƙi kawai zai yi ba, zai duba inda aka yi ƙari ya daidaita, inda aka rage ya ƙara, domin masanin ƙabli da ba'adi ne na harshen Hausa da kuma adabin Hausa.
Kamar yadda aka faɗa, a taken wannan 'yar gudunmawa shine adabin Hausa jiya da yau, ƙalubale da kuma madosa. A wannan 'yar gudunmawa mun ɗan karkasa ta kashi daban-daban, kuma za mu ɗan shiga cikin waɗannan kashe-kashe domin jin abin da ke ƙunshe a ciki. Al'ummar Hausawa al'umma ce da take da adabinta na baka da kuma rubutacce tun kafin saduwarta da Turawa. Rubutaccen adabin Hausa abu ne da aka fara samarwa tun zamanin shigowar Musulunci da yaɗuwarsa a cikin ƙasar Hausa. A rubutaccen adabin da ya fi zama ruwan dare a lokacin shine waƙa. Waƙoƙin Hausa da aka samar a lokacin suna rubuce ne a cikin ajamin Hausa, saboda ita ce kaɗai ingantacciyar hanyar da Hausawa ke rubuta Hausa kafin mulkin mallaka. An samu malamai masu yawa da suka yi rubuce-rubuce cikin ajami tun kafin jihadi da kuma bayansa. Malam Profesa Ɗan Gambo ya taƙaita tarihin ginuwar adabin Hausa a ƙarƙashin waɗansu sabubba kamar haka: kafin zuwan Musulunci, bayan zuwan Musulunci, zuwan Turawan farko, zuwan Turawan mulkin mallaka da kuma bayan mulkin mallaka. Adabin Hausa, wato waƙa da sauran littattafai da aka samar a wancan lokaci, suna ƙunshe ne da jigogin addinin Musulunci. Rubuce-rubucen an yi su ne domin a karantar da mutane al'amuran addinin Musulunci daban-daban, tun daga tauhidi da ayyukan ibada da zamantakewa da yabon annabin Allah sallallahu alaihi wasallam da siyasa da kuma sauransu. Haka adabin Hausa ya kasance har zuwa zamanin mulkin mallaka da kafa makarantar boko. A ra'ayin Adamu, babu al'ummar da za ta ci gaba matuƙar ba ta da marubuta. Marubuta su ne suke tattara tarihin al'umma su adana shi ta hanyar rayayyen adabi. Daga shekara ta 1900, Turawan Ingila suka ƙaddamar da aniyarsu ta mulkin mallaka a ƙasar Hausa. Muhimman batutuwan mulkin sun haɗa da tsaro da kuma ilimi, waɗanda suka fi mayar da hankali a kansu, musamman ma a farko-farkon shekarun mulkin nasu. Wannan ya sa Turawa suka shiga kiran taruka na ganawa a ƙarƙashin shugabansu, wato Gwamna Lugard. A wannan shekara Likita Miller ya bayar da shawarar musanya hanyar karatun Hausawa ta Muhammadiyya da ta boko, domin ta haka ne masu tasowa a gaba za su tashi da tunani irin na Kirista Turawa a maimakon na cikin adabin Musulmi wanda yake na addinin Musulunci. A shekarar 1901, Gwamna Lugard ya kira wani taron ganawa da jami'an mulki da ilimi da addini. A wannan taron aka sami halartar Manjo Baden da Likita Miller da wasu jami'ai, inda suka tattauna batun bayar da ilimi ga Hausawa. Abin da ya damu taron shine sautukan da za a zaɓa, la'alla Larabci ko kuma Ingilishi, domin rubuta adabin Hausa. Ga abin da Likita Miller, wakilin ƙungiyoyin addini, ya rubuta game da zaman nasu. Lokacin farko-farkon shekarun mulkin mallaka, muhimmiyar matsala da ake neman walwalewa ita ce ta ilimi. Cikin wani tsarin rubutu za a samar da adabi nan gaba, cikin Larabci ko Ajami ko Romanci? Masana gaba ɗaya da wasu da yawa daga cikin jami'an mulkin mallaka, musamman Manjo Baden da saura gaba ɗaya, saboda la'akari da alaƙar da ke tsakanin ƙasar Hausa da ƙasashen gabas, Wato Musulunci da suke jin ya fi kyau a kiyaye, sun yi fatar a ci gaba da amfani da Larabci. A wajena wannan babbar matsala ce. Na ji cewa sosai akwai buƙatar ɗaukar matakin da ya dace. Ƙwarai akwai ƙwararan dalilai masu yawa na zaɓen Larabci. Shi ne wanda ake amfani da shi a cikin dukkan makarantun Musulunci a ƙasar. Shi ne kuma hanyar da ake rubuta adabi a cikin ƙasar. Uwa uba ma shi ne hanyar rubutu da dukkan Musulmi suke girmamawa saboda asalinsa da kuma zamansa sautukan da aka rubuta Alƙur'ani mai girma da su. Ɗabbaka wani zai zan kamar an yi fatali ne ko watsi da dukkan waɗannan dalilai masu ƙarfi da kuma cin fuska ga addini, domin Hausawa Musulmi ne sosai. Da wannan na tsabbace gefe, na kuma gamsu sosai in nuna ƙyama ga wannan, in zaɓi nasu, in kuma yi fafutuka don shigo da tsarin rubutun Romanci. Wannan ya fi sauƙin koyo ga yara bisa ga na Larabci. A nan cikin ƙasar Hausa kuwa, tun kimanin shekara ta 1929 aka kafa hukumar fassara don a fassaro labarai daga wasu harsuna cikin Hausa. A shekara ta 1932 wannan hukumar ta aza gasar rubuta ƙagaggun labaran Hausa domin 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa da aka gabatar da littattafansu na hira da ba su danganci addinin Musulunci ba kai tsaye, aka zaɓi guda biyar daga cikinsu aka buga. Likita Miller a gefe ɗaya ya fitar da nasa littafin mai suna Fatima a shekara ta 1933. Miller ya bayyana sha'awarsu ga yadda hukumar ta fara samar da adabin da suke son Hausawa su rubuta. Ga abin da Miller yake cewa: Mr. East na hukumar fassara da ke Zaria ya fara wani aikin gwaji da ya cancanci goyon baya tare da sa idon ƙungiyoyin mishan. Yana ƙarfafa gwiwar a fitattun yara 'yan makaranta da matasa da ke cikin manyan azuzuwan makarantu da kwalejoji na gwamnati da ke arewacin Najeriya don su rubuta littattafai cikin Hausa. Tuni an fara samar da ƙananan littattafai akan tafiye-tafiye da tarihi da ƙagawa da kuma adabin baka, kuma suna ba mu mamaki ganin irin ƙwarewarsu da ingancin littattafansu, in ji Miller. Bayan waɗannan littattafai guda biyar, an ci gaba da wasu kamar Magana Jari Ce ta ɗaya zuwa uku da Ƙaramin Sani da Kitson Rogo da sauransu. A shekarar 1982 ne hukumar al'adu ta tarayya ta yi wata hoɓɓasa yayin da ta shirya wata gasa domin rubutattun ƙagaggun labarai. Haka kuma a ra'ayin Salihi yana cewa a shekara ta 1984 ne lokacin da matasa suka fantsama cikin rubuta ƙagaggun labarai da suke bayani akan tsantsar soyayya. Tun daga wancan lokacin sai kakar rubuce-rubuce ta buɗe har zuwa yau da muke da littattafai bila adadin. Sai kuma tsarin harshen sadarwa a littattafan Hausa na jiya. Idan muke maganar jiya, muna magana ne akan littattafan da aka samar daga shekara ta 1933 zuwa ta 1960. Mun zaɓi wannan tsakani ne ganin cewa a wannan zangon lamarin ƙaga labarai bai zama ruwan dare tsakanin matasa ba. Akwai kuma ƙishirwar labaran a wajen matasa da yawa, maza da mata. A ra'ayin Gidan Dabino ya ce rubuce-rubuce a da sun fi ba da ƙarfi akan jarumtaka da yaƙe-yaƙe da tatsuniyoyi da almara da hikayoyi da sauransu, har zuwa ƙarshen ƙarni na 20, lokacin da marubuta, musamman matasa, suka fi mayar da ƙarfi a rubuta soyayya da kiyaye al'ada. Al'ada a taƙaice tana nufin sababbiyar hanyar rayuwar al'umma. Ita wannan hanya ta ƙunshi abubuwa masu yawa tun daga haihuwa har zuwa mutuwa. A wannan tsakani na kowane mutum akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a gare shi. Wasu abubuwan na jin daɗi ne da murna, irin bikin haihuwa da aure da samun wani abu na ci gaba. Wasu kuma abubuwa ne na akasin haka, na akasin farin ciki, kamar rashi na mutuwa ko rashin lafiya da kuɓucewar wani abu na rayuwar yau da kullum. Littattafan da muke magana a nan sun ƙunshi dukkan waɗannan abubuwa na rayuwa. Babban abin sha'awa shine a littattafan wannan zango an yi amfani da harshe na burgewa da ke nuna alkunyar Bahaushe wajen sadar da saƙonsu.
Harshen da aka yi amfani da shi cikin yawancin littattafan yana ɗauke da kawaici da tabbatar da sakayawa a cikinsa. Ga misali, ɗauki littafin Shehu Umar. Ga al'adar Malam Bahaushe, ɗa baya faɗin sunan mahaifiyarsa gaya ko mai rintsi. Irin wannan al'adar marubucin littafin ya tsare ta ƙwarai da gaske. Ya hana Shehu Umar ya furta sunan mahaifiyarsa gaya. A maimakon haka, a maimakon sunanta, sai ya riƙa amfani da kalmomi guda uku, wato uwata da gyatumata da kuma innata. Ga misali: Uwata mutuniyar Fatika ce, yayin da ake da cikina, ubana ya rasu, ya bar mini gadon shanu guda shida. Su waɗannan abubuwa duka sai aka danka su a hannun gyatumata. A nan an yi amfani da kalmomi guda biyu, wato uwata da kuma gyatumata, a maimakon a kawo sunanta ko wani laƙabi nata. A shafi na 26 kuma sai aka yi amfani da ɗaya kalmar, wato inna, kamar haka: Jim kaɗan Amina ta bar kuka ta share hawaye, suka gaisa, sai inna ta tambaye ta dalilin da ya sa take kuka. Waɗannan kalmomi guda uku su ne marubucin ya yi amfani da su a dukkan wurin da yake buƙatar kawo wani abu da sunan uwar Shehu Umar. Wannan na nuna marubutan wancan lokaci suna amfani da tsarin harshe mai ɗauke da kiyaye al'adun Bahaushe. Shi ma littafin Ruwan Bagaja, marubucinsa ya ɗauki salon amfani da alkunya ga faɗin sunan magabata. Alhaji Imam, ko da yake shi agola ne a gidan da ya tashi, an kawo shi da al'adar girmama wanda ya riƙa shi. Yana kiransa da sunan babana Liman a maimakon ya kira sunansa gaya. Ga misali: Ina nan wata rana an taso daga sallar Juma'a, sai na ga Liman babana ya dawo gida idanu sharaf-sharaf da hawaye. Na tarye shi da kuka, na ce, "Baba, lafiya?" Waɗannan kalmomi guda biyu, baba ko liman, su ne kalmomin da Alhaji Imam ya riƙa kiran baban nasa da su. Yana kiransa Liman saboda shi ne limamin garin Kwantagora. Liman ba shi ne sunansa na haƙiƙa ba. Idan aka yi la'akari da waɗannan misalai, suna nuna kiyayewa da sananniyar al'adar nan ta Malam Bahaushe ta alkunya da furta waɗansu kalmomi a cikin rubutunsu. Sai harshen wayo. Wayo yanayi ne na rayuwar Bahaushe da ke zo masa kai tsaye cikin sauri don tattara hankalinsa da tunaninsa a wuri ɗaya, ya cimma wata manufa da ya sa a gabansa cikin sauƙi. Da wannan yake ceton kai ko yaudara ko kuma neman matsayi. Harshen wayo wani muhimmin abu ne ga rayuwar Bahaushe. Bahaushe mutum ne da Allah ya yi wa baiwar hikimar wayo da yake bayyanawa a cikin kowace irin mu'amala. Irin wannan wayo abu ne da ake tsinta a cikin harshen sadarwar Bahaushe. A duk lokacin da Bahaushe yake magana, yakan yi amfani da waɗansu kalmomi da ke tabbatar da wayonsa a fili, ya fitar da kansa daga wani yanayi da ya shiga, ko kuma ya tserar da wani. Kalaman wayo na Bahaushe suna nan birjik a cikin littattafan ƙagaggun labaran Hausa, musamman ma na jiya. Ga misali, a cikin littafin Ruwan Bagaja, marubucinsa ya sakaɗa kalmomin da ke nuna wayon Bahaushe masu yawa. Dubi shafi na 11, inda Alhaji Imam ya yi wa ƙwara wayo ta amfani da harshe mai sauƙi, inda yake cewa, shi kuwa abin da yake so in shiga ɗakin ne ya kama ni, ko da na dube shi da kyau sai na yi sansanar mutuwarsa. Sai na ce, Allah sarki, amma ban yi tsammani ya mutu ba. Wanda ya kira ni ya ce, Subhanallahi, don me? Na ce, don na ji an ce ƙwara ba su mutuwa da baki buɗe sai a rufe. To kaga wannan ƙwara nasa a buɗe. Da ƙwara ya ji jawabinsa sai ya rufe baki, wai don in yarda ya mutu. Sai ka ce ni gaula ne. Ashe wanda ya mutu ya taɓa motsi balle har ya buɗe, balle har ya rufe baki? Ko da na ga haka sai na yi waje. Kalaman Alhaji Imam a nan na wayon Bahaushe ne. Bahaushe na sane ana mutuwa baki buɗe ko rufe. Shi kuma Alhaji Imam yana sane da cewa ƙwara na son nuna ya fi kowa wayewa ne da rashin son, da son nuna kasawa. Wannan ya sa ya ce ƙwara baya mutuwa baki buɗe, bai ce mutum baya mutuwa baki buɗe ba. Jin wannan tula ƙasa sai ƙwara ya rufe baki, shi kuma Alhaji Imam ya ranta a cikin nakare. Shi ma littafin Magana Jari Ce ta biyu akwai irin wannan harshe tsakanin alƙali da Fulani. Alƙali ya yi ya yi wanda ya yi sata ya bayyana, Ya ba da kuɗin mutane, ɓarawo ya ƙi. Ba makawa yanzu sai wayo. Wannan ya sa alƙali ya koma ga harshen wayo kamar haka. Da alƙali ya yi waɗannan 'yan dabarunsa na mugunta ya ga abin yaƙi, sai ya samo dogwayen sanduna guda shida, ya auna tsawonsu, kowa yana kallo, ya yanke su daidai da juna, ya ɗauka ya rarraba musu, ya ce wa sarkin dogarai, "Tafi da su gidan waƙafi sai gobe. An ce in wasa kuke yi, ku faɗi gaskiya ku tafi, kun ƙi. To in ni alƙali ne ba ƙarya ba, na kuwa gaji abin nan kaka da kakanni. Gobe in kun zo za a ga sandar ɓarawon nan ta fi saura da rabin taka. Ku jama'a duk kun ga tsawonsu ɗaya ko?" A lamuran shari'a ana son alƙali ya kasance mai zurfin basira da kaifin hankali da tunani. Wannan wayo ya sa Bafulatani ya ɗauki matakin da ya tona asirinsa. Ga abin da yake cewa: Da dare ya yi tsaka, kowa ya yi barci, sai ɓarawon nan ya rasa abin da ke yi masa daɗi a duniya. Ya tabbata gobe alƙali ɗaure shi zai yi in an sami sandarsa ta ƙaru da rabin taka. Saboda haka sai ya gwada rabin taka, ya zaro wuƙa da ke gindinsa ya yanke. Ya ce wato gobe in sandarsa ya ƙaru da rabin taka sai ya yi daidai da na saura. To bari mu takaita ga waɗannan abubuwa guda biyu. Ganin waɗannan zai sa mai nazari ya fahimci alƙiblar harshen waɗancan littattafai. Sai tsarin harshen littattafan yanzu. Manufarmu da yau a nan ita ce daga shekara ta 1980 zuwa yanzu. Wannan zango muhimmi ne ga ci gaban al'amuran ƙaga labaran Hausa. Zango ne da lamarin rubutaccen adabin Hausa ya faɗaɗa kamar wutar daji. A wannan tsakani ne aka haifi littattafan zamani da aka raɗa wa sunaye daban-daban, kama daga adabin kasuwar Kano, adabi mai tafiya, littattafan soyayya da dai sauransu. Wannan na nuna manazarta da yawa sun karkato hankalinsu ga lamarin rubuce-rubucen. Ta wannan dalili ne rubuce-rubucen suka bunƙasa, aka samu ƙungiyoyi na marubuta masu yawa. Idan ma ba mu zaƙe ba, sai mu ce wannan ne ya kawo taruwarmu a yau. Akwai alheri mai yawa a cikin waɗannan littattafai. Harshen Hausa ya ƙara bunƙasa da yaɗuwa a sassan duniya masu yawa. An samu ƙarin danƙon zumuncin harsunan rubutu, inda ake aro daga harsunan masu yawa kamar Ingilishi da Larabci da Fillanci da Yoruba da Igbo da Kanuri da sauransu. A nan muna nufin an sami waɗansu marubuta waɗanda asalinsu ba Hausawa ba ne, amma sun yi rubuce-rubucen adabin Hausa inda tilas tasirin harshensu ya bayyana. Bayan irin wannan yanayi, akwai tsarin harshen batsa a cikin waɗansu littattafan wannan zango. Kalmomin batsa miyagun kalamai ne masu motsa sha'awa da jin kunya da faɗuwar girma ga wanda ya furta su a wuraren mu'amala. Sarkin Sudan ya ba da labarin cewa batsa na iya kasancewa duk wata magana ta ɓatanci wadda ke da alaƙa da furucin sunayen al'aura na zahiri ko kuma kalaman da suke nuna jima'i tsakanin mace da namiji. Zantukan batsa sun kasance abin ƙyama a cikin yawancin mu'amalar Hausawa na yau da kullum. Ire-iren waɗannan zantuka akan ci karo da su a wasu littattafan zamani. Zantukan batsa da ake sakaɗawa cikin littattafan sun sa mutane da yawa ba su karanta littattafan, musamman a bainar jama'a. Yawanci akan kaucewa saka waɗannan littattafai a cikin nazarin ilimi a aji domin gudun faɗuwar girma ko ba da wata ma'ana a ga mai nazari da sauransu. Da yake abin da yawa wai mutuwa ta ratsa kasuwa, ba za mu iya bin dukkan a littattafan ba, sai dai za mu yi ratse mu samo misalai daga cikinsu, wasu daga cikinsu kaɗan. A cikin wani littafi mai suna Ƙarshen Alewa Ƙasa na Bature Gagare, a shafi na 214, akwai maganar da take ta batsa ce da bata kamata a faɗe ta ƙarara ba. Sai a yi mun afuwa domin ba ni ne na faɗa ba, marubucin ne ya rubuta. Abin da yake cewa shine, shi kuwa bai san abin da take cewa ba, domin kuwa idanunsa suna kan nonon, sai ka ce bai taɓa gani ba. Da ya gama yi mata tsirara, sai ya cire ɗan duros ɗinta ya shige ta. Larai ta fasa kuka, dama shi dami ya faɗi gindin kaba. Shi kuma littafin Fitsarin Fako, a shafi na 58, an shigo da zancen batsa kamar haka: Na lura ita ma hankalinta ya koma kan dandalin. Na ɗaga ido sai na ga ashe wata yarinya ce zuƙeƙiya a kan dandalin, tana tafiyar nan mai sanya matashi tuntuɓe. Dama ga ta Daga ita sai ɗan kamfai, nonon nan kuma ga su masu gindin tasa kuma murƙusa murƙusa. Haka kuma ya ci gaba da cewa da DPO ya ganta sai ya sake cire hularsa ya aje a waje ɗaya, ya dube ta da zararrun idanu sai ka ce wanda ya ga fatalwa. Bayan kanta babu ɗan kwali, zanin da ta ɗaura shara-shara ne, gashi kuwa ko duros ba ta sa ba. Tiƙa-tiƙan mamunan sun miƙe kyam kamar za su fashe don gawurta. Ta tsaya a wajen hanyar ƙofa inda haske ke hudowa, ta ɗaga hannayenta tana susar gashin kanta mai yawan nan. Ta lura DPO yana ta duban hammatarta. A ina fata babu DPO, kada a hana ni koma Sokoto. Idan aka yi la'akari da misalan da muka kawo a sama, suna nuna a tsarin harshen batsa a cikin waɗannan littattafai. Ba shakka watsuwar batsa a cikin littattafan na da yawa saboda dalilai mabambanta, kamar fantsama cikin soyayya ido rufe da karuwanci da tasirin adabin al'ummun waje, musamman Turawa da Indiyawa da kuma sauransu. Bayan wannan kuma akwai baƙin al'adu. Duk da zubi da tsari na zamantakewa, an samu bambanci tsakanin al'ummar wancan lokaci da kuma na wannan. To amma baƙin al'adu sukan yi tasiri da namu na Hausa Fulani a cikin waɗannan littattafai. Ga misali a cikin littafin Baƙin Bunu Ɓata Baibaya na Balkisu Yusuf Ali, a shafi na 99 tana cewa, oh, masha Allah, tana cewa an yi dina ta kece raini inda ango da amarya suka sha kayan Turai. Akwai kuma batun daidaitacciyar Hausa. A tsari na rubutaccen adabi, wajibi ne a yi amfani da daidaitacciyar Hausa, ba Hausar yanki ba. Ga misali, a littafin Dogon Buri na biyu na Hassana Abdullahi Hunkuyi, a shafi na 58 ta ce, "Nuratu, ashe baki mutu ba? Shin dama ke ne kibiyar Zayadatu?" A nan an yi amfani da ke ne maimakon ke ce, wataƙila Bazazzaga ce, ba mamaki. Haka kuma a shafi na 62, Hajiya Zuwaira ta harzuƙa, to kuwa dole ne yanzu ta mutu, kuma ni ne ajalinta. A nan kuma an yi amfani da ni ne maimakon ni ce a daidaitacciyar Hausa. Sannan akwai kuma matsala ta kalmomin aro. Batun kalmomin aro cike suke a rubuce-rubucen wannan zamani ba tare da bin ƙa'idar saka su a cikin baka ba. Wasu ma kalmomin muna da su a Hausa, amma sai a ƙyale su a sanya na aro. Ga misali, a littafin Cinikin Kifi a Ruwa, littafi na biyu na Hauwa Ladan Abubakar Mai Turare, a shafi na 21 ga abin da take cewa: "Amma dai baki wanke ba ko?" A slow ta ɗago ta kalle shi maimakon sai a hankali. Sai kuma batun ƙalubale. Tilas masu rubutu ba za su daina rubutu ba, domin shi rubutu baiwa ce ta Allah. Ba kowane mutum ne yake da baiwar ba. Shi kuwa wanda yake da ita baya iya zama sai ya rubuta ya kuma gabatar. Da yake haka ne, kenan akwai ƙalubale ga marubutan namu a yau. Ɗaya daga cikinsu shine zage dantse ga kyautata rubutunsu. A nan muna nufin su yi tunani kan abin da zai amfani mutanensu ko abin da mutanensu suke so su kuma suke sha'awa, su mayar da hankali ga tallata al'adunsu da harshensu. Wannan ƙalubale ne babba da zai rage shigar da lamarin batsa cikin rubutunsu, ya kuma shigo da sanannun dabarun Bahaushe na neman mafita da kare kansa. Wani ƙalubalen kuma shine kula da ƙa'idojin rubutu. Ba wani rubutu na duniya da ba shi da ƙa'ida. Mun gode wa Allah da ya sa harshenmu ya shahara tun zamani mai tsawo. An yi taruka masu yawa domin daidaita rubutunsu. Akwai littattafai masu yawa da aka rubuta kan matsalar ƙa'idojin rubutu. Sanin waɗannan ƙa'idoji da kiyaye su wani abu ne mai muhimmanci ga marubuta. Waɗannan su ne muhimman ƙalubale da muke hange ga marubutanmu. Yana da kyau marubuta su zurfafa bincike yayin kowane rubutu domin samun adabi abin dogaro, saɓanin yadda littattafai suke a yanzu. Ingantattun kamfanonin wallafa suna da tasiri wajen samun littattafai na gari. Sau da yawa daga ganin ire-iren waɗannan littattafai da ake da su a yanzu, za ka ji sha'awar karsashin ta fita daga ranka. Haka kuma rashin tsayayyar hukuma da ke tallafar marubuta ta sa ido kan shige da fice littattafai shi ma babban ƙalubale ne.
Musamman ma idan aka duba yadda rubuce-rubucen suka faro a baya tun zamanin mulkin mallaka, inda mahukunta na wancan lokaci suka yi ruwa kuma suka yi tsayi a cikinsa. Takaita kasuwar littattafan na iya kasuwar Kano shi ma ƙalubale ne babba. Duba yadda ƙimar takwarorinsu marubuta take a duniya. Yana da kyau masu ruwa da tsaki kan harkar rubutu su samu hanyoyi inda kasuwar littattafan nan za ta tashi daga Kano ta koma adabin duniya. Wato maimakon a riƙa cewa adabin kasuwar Kano, ya koma adabin kasuwar duniya gaba ɗaya. A yanzu duniya na tafin hannu, ga kafofin sadarwa nan sun wadata, inda a cikin 'yan sakanni za a ji ama rubuce-rubucen nan a duniya. Haka kuma takaita jigo da marubutan yanzu suke yi a zuwa ga soyayya kawai shi ma ƙalubale ne, musamman da yake a wannan zamani akwai yiwuwar ƙara zage damtse kan wayar da kan al'umma. Akwai matsaloli barkatai waɗanda suke sun ƙaru, ga misali shaye-shaye da siyasa da rikice-rikice da ƙabilanci da addini da neman ilimi da bara, ga kuma fyaɗe da rashin zumunci da illolin hanyoyin sadarwa na waɗannan zamani. Waɗannan duk ɓangarori ne waɗanda marubuta cikin hikimar da Allah ya musu za su iya rubutu a kai. To sai kuma madosa. Madosa a nan muna nufin mafita. Ba shakka idan aka sami fitowar matsala, to mafita kan yi sauƙin ganewa. Dama ai idan ana caca fitar da uwa ake. Matsalar nan ita ce uwa kenan, mafita masu yawa ga matsalolin yau. Ɗaya daga ciki ita ce shirya taruka na bita ga marubuta. A waɗannan taruka za a samu masana su gabatar da maƙalun ilimi kan sha'anin rubutu. Ba mamaki wasu daga cikinsu ma su zamo suna cikin marubutan. Wannan zai wayar da kan marubuta game da waɗansu matsaloli da suke fuskanta a cikin rubutunsu. Wata mafitar kuma ita ce ta rubutu ga waɗansu masana su yi bita kafin abin a yaɗa shi ga duniya. Kowane marubuci yana da rubutunsa ne daidai da tunaninsa da iliminsa. A lokacin da yake rubutun baya tsinkayar wasu lamura da suke wajen saninsa. Don haka wasu kurakurai baya ganin su domin bai san su ba. Idan ya ba wani masani ya taimaka masa, zai daidaita wannan tunani, ya kyautata ɗabi'un cikin rubutu, sai ya fita da shi tsaf ba tare da waɗansu kurakurai ba. A ƙarshe, batun kammalawa, sai mu ce alhamdulillahi. Babu shakka abin da muka gabatar a nan ya kasance a taƙaice. Babbar manufar ita ce amfanin abin da ke cikinsa ita mai yawa. Dama masu magana suna cewa khairul kalami man qalla wa dalla. Muna taya dukkan 'yan uwa Hausawa da masu sha'awar harshen Hausa murnar wannan rana. Wannan rana muhimmiya ce domin tana ƙara danƙon zumunci tsakanin marubuta. A yau ana samun ƙarin haske game da rubutun Hausa da alƙiblarsa. Babu shakka adabin Hausa kullum sai ci gaba yake ƙara samu. Ba za mu yi zaton akwai wani harshe nan kusa mai bunƙasa a rubuce da kuma a magance kamar harshen Hausa ba. Gaba dai, gaba dai, gaba dai, gaba dai harshen Hausa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Takawa sannu san Kano, cirawa sannu san Kano, ɗaukawa sannu mai Kano, je ka lafiya a sauka lafiya a
Farfesa Salisu Ahmad Yakasai shi ya gabatar da wannan muƙala, kuma ba wani abu da za mu ce illa mu ari baitin nan na Ala da yake cewa inda aka san jigo walwala da.